A wata kissa da malamai suka ce ka ci da mabukaci loma ɗaya ya fi ka gina ma Allah masallaci 1000.
Allahu Akbar.
Aka ce saboda me? Aka ce saboda in ka ciyar da miskini loma ɗaya, ranar alkiyama Allah ba loman zai dora akan sikeli ya aure shi ba. A'a, sai a ce to da me aka yi loman? Sai a ce hatsi ne aka tara, watakila na shinkafa ne ko dawa ne. Sai Ubangiji ce to sai a ware tsaban da aka yi wannan loman. Masana suka ce duk ƙwaya ɗaya an ɗora akan sikeli, nauyin sa ya fi nauyin duk duwatsun duniya gaba ɗaya. An gane wannan? Kuma alkawari ne na Ubangiji, wanda duk yake bayarwa sai Allah ya masa buɗe. Alkawari ne na Ubangiji, wanda duk ya riƙe hannu ne sai Allah ya jeho mai bala'i. Hadisi ya tabbata a Bukhari da Muslim daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce babu wata safiya illa wa malakani yanzilani, sai mala'iku biyu sun sauko. Wa qala ahaduhuma, ɗaya daga cikin mala'iku yana cewa Allahumma a'ati munfiqan khalafa. Allah, duk mai ciyarwa Allah ka lullunka masa. Wa yaqulu al-akhar, shi kuma ɗayan yana cewa Allahumma a'ati mumsikan talafa. Allah, duk mai rikewa kai ta jego mai bala'i cikin arziki. An gane wannan? Da haka jama'a, mu yi amfani da waɗannan kwanuka mu ci riba, riban da ba za ta ƙare. Watan Ramadana jama'a, wato Allah ya mai wani hususiya. Allah ya khluqu ma yasha'u. Allah shi ke halitta abin kuma ya zaɓi abin. To Allah ya zaɓi wannan wata fiye da kowane wata. Shehun mu Sheikh Abdullahi Gwandu ta gama da kula da rahama ya kawo wata kissa a cikin wa'azinsa. Ya ce akwai wani mutum a Iraki, suna ne Baharamar Majusi. Kirista ne ba musulmi ba. Amma da ya mutu, makwabcinsa malami sai ya gan shi a aljanna. Yana ta kai kawo. Malamin nan sai ya ce kai fa haza, to ya wannan abu haka? Kai Baharamar Majusi, kai ba musulmi ba ne, kuma mun ganka a aljanna. Sai ya ce wallahi na shiga aljanna sanadiyar makwabtaka da kai da kuma girmama addinin musulunci. Sai ce ba ni labari, me kai? Ya ce abin da na yi shine wata rana na fito da rana, sai na ga ɗana yana cin abinci da rana a Ramadan. Sai na kira shi na ce ya za ka tozarta ni? Malam wane da wane da wane makwabta na kasan azumi suke, dan me za ka zo kana cin abinci a gaban su da rana? Ni ka tozarta ba su. Fa wallahi la ukallimuka abada. To wallahi ban sake taimaka maka, ban sake magana da kai. Kuma da gaske ke yi ba da wasa ba. Wannan abu da yayi, ashe Allah ya gode masa. Da ya zo mutuwa sai Allah ya turo mala'iku biyu a suran ɗan adam. Sun zo su gaida shi bai da lafiya, sai suka ba shi kalmar shahada. Yana cikawa da ita sai Allah ya mai tukuici da aljanna. Ku diba ku ga irin wannan falala da daraja. Falala da daraja wanda Ubangiji subhanahu wataala yake yi ga masu taimaka ma bayansa. Da fata Allah ya samu ci. To kun ga wannan abin jama'a, kada mu yi wasa, musamman cikin irin waɗannan kwanuka da ake da buƙatu masu tarin yawa. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da shi, ya ce babu wanda ya kai manzon Allah kyauta, babu shi. Ya ce amma kuma abin mamaki, idan Ramadan ya shigo yana lunka kyauta, sai ka ce iska ne da ake shaka, sai ka ce iska da ake shaka. Saboda haka jama'a, idan muka samu girmama wannan wata, Allah ya mana arziki, ko dabino ne ka ciyar da mabukaci, to Ubangiji yana iya dubin ka albarkan wannan ya baka gida a aljanna, kuma ya yaye maka damuwanka ta duniya da ta alkiyama. An fahimta? Kada mu yi wasa lokaci ya zo ya ƙure. Masana Allah sun ce a bar wasa da lokaci, saboda shi lokaci kullum tafiya yake. Wani kaza, wance kaza, wani kaza, wance kaza, sai lokacin ka zai wuce ba kai komai ba. Yanzu za a ɗauko mana siran su Shehu Usman Dan Fodio, Shehu Abdullahi Gwandu, Malam Umaru Alkamu, Sarki Musulmi Muhammadu, sauran manyan malamai su Malam Sadari, a buɗe maka ilimin su da suka yi, sai kai ta mamaki. Kuma wallahi kai ka samu daman da su ba su same ta ba. Da za ka fuskanci abin tsakaninka da Allah, sai sun bar baka mamaki. To amma akasari sai mu razana, sai mu sari. Shi ko Ubangiji subhanahu wataala da aka ce la haula wala quwwata illa billahi, kamar ka mika ma Allah ne, Ubangiji ne ba zan iya ba, Taimaka maka. Da fata an gane wannan. Da haka jama'a, kada mu yi wasa da damammakin da muka samu. Wannan rayuwar ta duniya rayuwa ce takaitatta. Kuna ta ji yanzu. Ɗazu an yi jana'izan Alaramma Malam Sama'il, wanda ba rukun shi ja karatu Malam Umar Kano, kuma dama alaramman shi. To iri irin su da yawa suna ta tafiya. To dama ce kai da Ubangiji ya jinkirta maka, ba wai ya jinkirta maka ba ne don ya fi son wancan ko ya fi son ka, a'a. Allah ya yi haka ne don kawai ya jarraba mu gaba ɗaya kuma ya ga yaya za mu fuskance shi. Da fatan mun gane wannan. Abu na biyu, dole ne sai mun hau hanyar annabawa. Me ce hanyar annabawa? Manzo Allah ya ce mana ashaddun nasi bala'an, ta ce al-anbiya, thumma al-amsalu fal amsal. Wanda suka fi shiga bala'i a cikin al'umma, annabi ce babu kamar annabawa. Sa'annan wanda suka hau gurbin annabawa da wanda suka zo akan wannan gurbin. Me nake so in gaya mana a nan shine halin da muke ciki a yau na jarrabawa. Wannan ba matsala ba ce. Annabi Ayub yana cikin manyan annabawa masu arziki. In ɓangaren duk abin da Allah yake ma ɗan adam, shi nasa lunka mai ake. A gidan Annabi Ayuba in kaza ce kake so, akwai sama da 70,000 a gidan. Komi Allah ya lunka masa. Da ya ɗaga hannu ya kira Allah, sai Allah ya ce za a maka ruwan kuɗi a gidanka, kuma aka mai ruwan kuɗi. Sai shaidan yake gaya ma Ubangiji, ya Ubangiji, bayin nan naka babu wanda ba zan iya halakar ba. Allah ya ce ina, akwai wanda sun fi ƙarfin ka. Ya ce Allah kamar su? Ya ce akwai annabawa mun tsare su, ba ka iya komi da su. Sai ce Ubangiji, kamar izini in sallado ga annabinka Annabi Ayuba. Allah ya ce bismillah, na baka dama. Kawai shaidan sai sallado wa Annabi Ayuba. Dabbobinsa gaba ɗaya ko da aka tashi da safe duk sun mutu. Akwai raƙumi 70,000, raƙuma 70,000, sa 70,000, komi, hatta da tantabara akwai sama da 70,000. Amma aka tashi da safe babu ko duk sun mutu. Aka je aka same shi aka ce ya annabin Allah, duk arziki na dabbobi Allah ya kashe. Sai ce alhamdulillah, wanda ya ban ne ya karɓa, bai mance da ni. Shaidan to yaya? Ya ce Allah a bani izini kan yayansa. Allah ya ce mun baka. Annabi Ayuba yana zaune kawai aka ce iyanka da ka haifa gaba ɗaya sun rasu. Sai ce to ai wanda ya ban ne kuma ya fi son su, da haka ya karɓi kayan. Shaidan ya ce Ubangiji a mun izini in sallako kan matansa. Aka sauko gaba ɗaya matan suka rabu da shi, saura guda, ita ce Rahamatu, Allah ya kare da. Yaya? Ya ce Allah a ban iko akan lafiyansa. Allah ya ce mun baka iko. Shaidan ya shiga jinin Annabi Ayuba ya saka masa cututtuka da rashin lafiya. An gani ya yi rashin lafiyan da babu wani ɗan adam a duniya da ya taɓa yin wannan rashin lafiya. Sai da ta kai ga tsutsa na fita a jikinsa na faɗuwa. Matansa ta ce ya annabin Allah, tun da kai annabi ne, me yasa ba za ka roki Allah ya baka lafiya ba? Sai ya ce mata ki yi haƙuri, shekara na 70 ina da lafiya, wannan ciwon shekara 7 ne kawai. Don haka abin da nake so shi ma in shekara 70 din cikinsa, kin ga an yi sawa'un bisa. Haka yake gaya mata. Rahamatu mamaki ya kama ta. A haka ta sha ta je bola ta kwana bayan jaki ta ɗauka mijinta ne. An rushe gidansa, an kore shi daga gari, ya koma waje, kuma annabin Allah ne, manzon Allah ne, Annabi Ayub. Amma ku ji bala'in da ya shiga. Matansa gaba ɗaya suka fita saboda ba kuɗi. Arahunna lam yahbibna man qalla malahu wala man ra'ayna shayba fihi wa qawa. Kuɗi sun juya. Ba kowa ba ne zai ganka cikin musiba Allah ya rufa maka asiri kuma ya ci gaba da zama da kai. Ce a to dama kaga ba tare Allah da annabi ba ce, amma tare Allah da annabi da akwai da babu, wallahi duka ana tare mutu raba. An fahimta? Don haka duk abin da za mu yi jama'a, mu yi koyi da magabatan mu, mu yi koyi da magabatan mu. Annabin Allah Annabi Ayub, matansa wata ran ta tafi nemo mai abinci ba ta samu ba, tana aikatau, ta bi ta bi babu. Ta ce to tunda Allah ya mata arzikin gashin kai, sai ta ɗebi wani yanki na gashin ta sai ta sayar, sai ta siyo mai abinci. Annabin Allah yana cikin wannan rashin lafiyar sai ya ci abincin. Sai yake ce matan yaya wai a ƙarshen abincin sai na ji ɗaci ɗaci kamar akwai shubha ciki. Ta ce masa to ai gashin kaina ne na ɗiba na sayar na sa maka abinci. Ce ni ina annabi ki kawo min abincin makaruhi? Ga tsarin rayuwa dama abincin makaruhi ne, ba lada ba zunubi. Sai ce mata to wallahi tun da kika yi maka na alƙawari in na warke sai na miki bulala 70.
A wata ruwaya sai na miki bulala 100 dan in ladabtar da ke saboda kin ci da ni makaruhi. Ni annabi bai kamata in ci makaruhi. Allah da kansa shi ya ƙwace. Ubangiji da kansa ya ce wa Annabi Ayuba, kai haƙuri, ba ta yi haka nan ta cutar da kai ba. Amma tun da kai alƙawarin zaka mata bulala 100, Allah ya ce to ka damki tsintsiya ƙwaya 100 sai ka dan buga mata, shikenan an wuce. Kaga a nan me Allah yake nuna mana? Allah shi ke bayan ta mafita. To ita wannan baiwa Allah ta matsa mai, wai ba za ka roki Allah ya baka lafiya ba? Ai ko sai daga hannu wa Ayuba.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Barakallahu fi. Annabi Ayu, Allah ya ce wa Ayu, ku tuna da kisan Annabi Ayu, idina da rabbahu, lokacin da ya daga hannu ya roki Allah. Qala rabbi inni massani yadur, Allah cuta ta same ni, ba mai iya warkar da ni sai kai, wa anta arhamur rahim, Allah kai ne mai warkar da kowa. Sai Allah ta'ala yake ce da shi urkul bi rijlika.
اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب.
Allah ya ce nan inda kake daga kafanka ka bugi ƙasa, yana buga sai ga ruwa sun bulbulo daga aljanna. Allah ya ce ka sha ka yi wanka, yana wanka sai Allah ya bashi lafiya. An gani? Ubangiji ta Allah ya ce da ya bashi lafiya kuma sai ya sake aka ce yanzu gida kake so tun da an rushe maka gida? I Allah ce in kana so gida daga aljanna mu sauko maka da shi, duk kalan abin da kake so za mu yi maka. Yanzu me kake so? Kana so a mai da kai cikin gari ka ci gaba da rayuwa da jama'a, ko nan gefen gari inda suka wurgo ka nan kake so ka rayu? Ya ce Ubangiji, iyali na Rahamatu ta fita nemo abinci, a yi haƙuri, in ta dawo sai in shawara da ita. Tana dawowa sai ya gaya mata cikin jikin ta ce to ni ga abin da nake gani, mutanen nan sun nuna mana kiyaya, don haka a fitar mana da gidan ana. Aka ce Annabi Ayuba, na aljanna kake so ko na duniya? Ya ce a Ubangiji, a bari ke na mutu a wannan aljanna, a fitar mun da irin gidan da aka rushe. Kawai sai Allah ya fidda gida da kumfa da duk kayansa. Shine Allah ke cewa wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahu rahmatan min indina wa dhikra. Allah ya ce wannan wa'azi ne ga dukkan masu mai da al'amari ga Allah. To Allah kai mana arzikin mai da al'amuran mu gaba ɗaya gare ka. Duk abin da muka shiga na jarabawa, rashin lafiya, talauci, cuta ko menene, Ubangiji ya ce to sai mu tuna da waɗannan bayan Allah, sai Allah ya lunka mana fiye da abin da muka rasa. Allah madaukakin sarki ya mana muwafaka. Ana ya kamata mu dakata saboda lokaci. Abin da muka yi daidai Allah madaukakin sarki ya karɓa ya ba mu lada. Abin da muka yi na kuskure kuma Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Kafin a shiga tambayoyi za a mana maraba da bakin mu da suka shigo. Alhamdulillah. Na
Mai girma babban darakta a hidimar baƙi na gidan gwamnati kuma ɗan wannan makaranta, Honorable Aliyu Bike, da 'yan tawagarsa, barka da zuwa a wannan wuri. Sai tambayoyi.
na'am.
Wannan ya ce Allah ya ƙara maka lafiya da basira, amin. Me hukuncin yabon annabi da kiɗi wanda ake yi, ko ya halatta yi? Ka huta lafiya.
Ne hukuncin yabon annabi da kiɗi? Na'am. A hukuncin yabon annabi sallallahu alaihi wasallam, wato shi hukunci, in an tambayi hukunci, yana amfani da wurin da kake rayuwa a ciki.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Yanzu mu nan a inda muke rayuwa, idan ka zo nan masallacin ka ce za ka ba mu sallah, amma ka sa ƙananan kaya ka suke da bel, bani jin akwai wanda zai bi ka sallah.
Na'am.
Haka ne ko ba haka ba?
Na'am. Ƙwarai.
Eh.
Na'am.
Amma akwai ƙasashen da in ka tsuke da bel da likita time za ka yi limancin juma'a ko ba za ka yi ba?
Za ka yi.
An gane karatu?
Ƙwarai.
Allah ya ji kan Shehu Usmanu dan Fodi, yana gaya mana cikin usulul fiqh ne, ya ce shi hukunci ana saukar da shi daidai da yanayin mutane. Kwarai. Akwai macen da ta zo gidan manzon Allah ta ce ya Rasulullahi, in dai aka samu kaza, wallahi na yi alƙawarin sai na zo gidanka na cashi, sai na yi kiɗa na yi rawa cikin gidanka. Kuma sai ga buƙatar da ta biya, ta zo ta cashi, ta yi ɗan kiɗe kiɗan ta yi wake waken ta. Annabi ya ce to ki sauka lafiya. An gane karatu? Shi annabi sallallahu alaihi wasallam ba ɗaya yake da mu ba gaba ɗaya. Akwai wata mace da ta musulunta ta zo ta gaya wa annabi, ya Rasulullahi, musulunci ya hana kukan mutuwa, amma da kabilan wance da wance da wance Ba abin da zan musu irama sai in an mutu ni ma in je in ragargaji kuka na kwana 40. Shi ɗaya zan yi saka musu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle ta, ya ce to lalle kan musulunci ya hana kuka mutuwa, amma ke mun yafe miki, ki je ki, har ga Allah baki da nisa. An gane karatu? Wato yana nuna mana matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba matsayi ba ne irin na kowa da kowa. Matsayin kiɗa a yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi hukunci da wurin da kake rayu a ciki. Mu dai nan inda muke rayuwa mun isko ba mu da wani magabaci da za mu iya nuna mu ce malam wani ya mutu yana yabon Annabi da ke ballanta ne har mu ɗauki abin halal ne ko ba halal ba. An gane karatu? Game da shi kai ne kiɗa akwai akawal guda bakwai a kai su malaman mu da fiƙe. Da aka ga Imamul Gubari ko Shek Gubari rahimahullah, shekara ne 700 yanzu da barin duniya, takanas ya yi rubutu shi ma kan wannan matsalan, kan kiɗe-kiɗe da wanda ya halatta da wanda bai halatta ba. In ka dubo cikin littafin Nasiruddin Albani wanda ke zuwa Adabuz Zifaf, yadda ake tarewa da amarya da abubuwan da ya kamata a yi, za a ga Nasiruddin Albani ya halatta kiɗa sama da 17 a cikin wannan littafin Adabuz Zifaf. An gane karatu? To za a ga kowane irin abu malamai suna fitar da shi. Kamar yanzu misali in an zo ɗaurin aure, a ce mata su shiga cikin gida su ɗan yi kiɗe-kiɗen su da rawa, wannan ba ne. Wata ɗaurin aure da ma'aikin Allah a Madina ya ga mata kowace ta sha niƙabi da kunkun kamar mutu, Annabi ta haba ba a ɗan rausayawa tun da biki ake, sallallahu alaihi wasallam. Kaga in kar a je gidan mutum zama kamar gidan mutuwa ne. Kaga ya kamata shi kai ne musulunci bai dora maka cewa kullum ka zama ranka a ɓaci ko ka dora maka kanka tsanani ba. A'a, ko da za ka yi nishaɗi, in dai bai saba makarantar shari'a, to babu laifi akan wannan. Akan wannan akwai tsawon tarihi mai yawa. Kan ka ɗauko kisan magajiyoyi ko in ce tsofaffin karuwai na ƙasar mu gaba ɗaya suka yi kuru suka je za su yi mashehu Ɗan Fodiyo mu baya, aka ce wallahi ba zai saurare ku. Wani ci abu suna zuwa, Ɗan Fodiyo ya ce to ku je ku yi mana na Asama ya ji. Suna zuwa su suka karɓi mu bayi an su a wurin ita na Asama, Allah ya kare da su. To yanzu shehu mu ga inda muka kare da rayuwa, mai ce ba matsala, za mu saita ku. Nan take fitar da darussan da za a dinki musu, aka koya musu waƙoƙi. In an zo wurin yaƙi, kamar an samu mutum 100, Dan Fodiyo sai ya kawo irin waɗannan tsofaffin karuwan su 30, ya ce ku je kirari kawai nake so ku ta musu. Kana kallon mutuwa sai ka shiga kuma sai a samu nasara. Su malamai suna da fiƙihu ga addini. Shi yasa kar ka rufe idon ka, wataƙila kai abin yana bakanta maka ne, in wane yana yi to wannan kafiri ne mutum. A'a, ana amfani da abin da shari'a ta shimfiɗa. Muna roƙo Allah ya mana muwafaka.
Sai wannan ya ce, malam, da fatar an shekara lafiya. Malam, don Allah, wanda ya kafirta yana son ya koma musulmi, to ya zai yi koma musulmi?
Wanda ya kafirta yana son ya dawo musulmi, to ya zai ya zama musulmi? To yadda zai ya zama musulmi, wato hanyar da aka fitan cikin ta kuma ake shiga, ko hanyar da aka shiga kuma ita ake ketawa kuma a shiga. An gane karatu? Ai abin da ake ce ma kafirci, duk da kafirci ya kasu kashi 19. Akwai kafiri a wurin Allah. Misali wanda Allah ya bashi dukiyar da zai je ya hajji bai yi ba, ta Allah ce wa man kafara, wanda ya kafirci. Yanzu kai wanda yake da halin zuwa aikin hajji bai je ba, kana ce mai kafiri? Ba za ka ce masa. To iri irin waɗannan, in an ce kafirci ana lura da yanayin mataki mataki ne. Akwai wanda suke ce mai ridda. In mutum ya yi ridda, ya faɗi wata kalma wanda ba ta dace da addinin musulunci, in yi wannan kafircin na baki, to Ubangiji subhanahu wata'ala ya rubuta ayyukansa gabaki ɗaya. In yana da mata ma, abin da kuka hau na Malikiya suka tafi, wanda duk ya yi ridda to matansa sun tafi saki uku. Ridda in ka koma Mukhtasar da ya kawo babu ridda, sai ce wahiyar kufurul muslim, shine kafirtan musulmi kaulan wahida. Malam yana fassarawa ya ce abin da ake ce ridda shine barin ruwa a tudu wanda ba a iya yin ridda. Mutum ya zo ya yi ridda, to sai samu kansa cikin matsaloli. Ina son ɗan rage 'yan mintuna yadda shi bakon mu zai tofa mana, sannan sai mu buɗe da addu'a. Ina ganin za mu yi haƙuri da abin da muka samu, abin da muka karanta da daidai Allah ya amsa ya mamla, abin da muka kuskure kuma Allah ya sarki da ya mana. Wa aqulu ma aqulu, muna da sauran minti 5, da haka za mu karkare da kalmomi masu albarka da waɗannan baki na mu suka ziyarci mu. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma da jiya suka zo su yi wannan ziyara, Allah kuma sarki bai kaddara ba. Muna roƙon Allah wannan zumunci da tsakanin da su Allah ya bar shi har aljanna.
Wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum. A zan yi amfani da wannan dama in yi cikakken godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, tare da godiya ga ahalin wannan majalisi ko wannan gida, a Sheikh Imamuna Malam Yakub Hafizahullah. Bayan wannan, bayan malam ya faɗa jiya, Allah ya sani musu halarci wannan wuri da yake tsari na Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya sa ranar da ta kowace rana, watan da ya fi kowane wata albarka, shi ne na rana ta farko ta watan azumin Ramadan. Kuma Allah ya ba mu dama muka halarci wannan majalisi da ake gabatar da wannan wa'azi. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce. A kusan bayan kaucewa wannan zaɓe, kaucewa wannan siyasa, wannan shi ke nuna tarewarka da al'ummarka ta addini ce. Babu wani program da na halarta ko wani majalisi da na je, wannan majalisi ne aka sani shekara da shekaru, shi Allah ya umarni ni ya ba da dama na zo. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce gare ni da ku baki ɗaya. Wannan yana nuna ina da yaƙini da tabbaci ga Allah subhanahu wa ta'ala kan daidai muke tafiya, domin dukkanin al'amuran da za ka yi ya zama na al'amarin ka mai sha'awa ne ko mai kyau ne ko na addini ne, to da sauran al'amura naka duka za su yi sha'awa. Malam, ina roƙon Allah ya tabbatar da kai akan wannan dogadogai. Kai ne mutum na farko wanda ya jawo hankalina, ya kuma kira ni a waya, ya kuma bani tabbacin zai zo cewa ga hanya, ga hanya, ga hanya, ga hanya, kuma ya an bi ta za a tsira, kuma mun bi ta muna tabbacin za mu tsira insha Allah. Allah ya saka mana alkhairi. Ina da kira da zan ci gaba da yi ga ahalin wannan makaranta ko wannan majalisi cewa mai ta dagewa kuma mu ƙara haƙuri. Shi duk wanda ya ɗauko hanya irin wannan ihdinas siratal mustaqim, kamar yadda malam na isko yana kai cewa sai ya yi haƙuri, sai ka duba haka muka yi ga na bayan ji Allah subhanahu wataala an gaya ma annabi haka muka yi ga na bayan, haka muka yi na bayan ka, to balle mu. Don haka mu ƙara dagewa da haƙuri. Malam da sauran al'umma sun san buƙatuna musamman kan lamarin addini. Idan duk duniya za ta taru, Allah zai ƙara rayuwa ta akan wannan hanya, to ita na fi so da komai. To don haka ina roƙon addu'o'in cewa dukkanin arzikin da Allah zai bani ko ya ba wannan malami ko ya ba wannan makaranta, to ya zama mu ƙarar da shi da wannan hanya ta addini. Kuma muna da yaƙini ga Allah subhanahu wa ta'ala zai mana haka. Don haka dukkanin neman da Allah wani Allah mun gode maka, kuma muna da yaƙini za ka ƙara muna da irin hanyoyin da ka ba mu dama muka bi. Wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Allah ya saka alkhairi. Muna roƙon Ubangiji bisa ga abubuwan da yake taimaka ma al'umma da shi na addini na alkhairi, Allah ya bashi sabati akan haka, Allah ya riƙa masa, kuma addu'o'in da muke masa Allah ya ba mu iko mu kuma mu dore mu ci gaba da yi. Allah madaukakin sarki ya yaye dukkan damuwa, kuma muna fata wannan al'umma ta mu Allah ya yawaita mana ire-iren su waɗanda duk abin da suka samu na al'umman su ne. Allah Ubangiji yawaita mana su, Allah ka yawaita mana su, Allah ka yawaita mana su. Jama'a, kamar yadda kuka ji muna magana kuma duniya ce ke ɗauka cewa abubuwan da ake yi ba ɓoyayyun abubuwa ba ne. Don haka muna fata Allah ya yawaita, kuma Allah ya sa a dace, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Allah mu ɗauki sarki ka mana zaɓi na alkhairi, Allah ka yi mana kyakkyawan sakamako bisa ga dukkan halin da muke ciki. Allah ya ji kan iyayenmu da magabatanmu baki ɗaya. Ba za mu mance da waɗanda suka asasa mana wannan karatu ba, malamanmu da iyayenmu da kuma masoya da suke ƙarfafa gwiwa akan wannan karatu. Tsakani da Allah, kalmominmu ba zai tsaya ba akan su, ba za mu kuma iya faɗin irin abubuwan da za mu yi musu ba na gudunmawa na addu'o'i da suke, sai dai mu ce Allah ya ba su sakayya da gidan aljanna, zuriyarsu Allah ya shirya musu su, dukkan mai taimakon addini a ɓoye da bayyane Allah ya taimake shi. Yadda muka fara hadarta wannan majalisi lafiya, Allah ya nuna mana kuma mu rufe wannan karatu lafiya. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Allah mu ɗauki sarki ka yi mana muwafaka, Allah ya ƙara mana himma, ya ƙara mana jajircewa, kuma Allah mu ɗauki sarki ya sa mu yi muwafaka da daren Lailatul Qadari. Allah ka yi mana jagora. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Sai mu cika da Fatiha jami'a. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Siratal ladzina an'amta alaihim. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, Sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.